Ranar Laraban nan ne gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya naɗa Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli a matsayin sabon sarkin Zazzau na 19. Alhaji Ahmad Bamalli dai shine sarki na farko a cikin zuri'ar Mallawa a cikin shekara 100 tun bayan mutuwar kakansa Sarki Ɗan Sidi a shekarar 1920. Sabon sarkin na Zazzau ya riƙe muƙamin magajin garin Zazzau kafin kasancewarsa sarki, ya kuma taɓa zama jakadan Najeriya a Thailand. Bamalli ya riƙe muƙamin babban kwamishina a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kaduna a shekarar 2015. Masanin aikin bankin, Bamalli ya riƙe babban darakta kafin daga bisani ya zama muƙaddashin shugaban ma'aikatar buga kuɗi da takardu ta Najeriya. Ahmad Nuhu Bamalli tsohon ma'aikaci ne a hukumar kula da birnin Abuja, sannan ya riƙe shugabancin kamfanin sadarwa na Mtel, wanda ɓangare ne na tsohon kamfanin sadarwa na Najeriya Nitel. Ahmad Nuhu Bamalli, wanda aka haifa a shekarar 1966, ya yi karatun lauya a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria a matsayin digirinsa na farko. Ya kuma yi digiri na biyu kan hulɗar ƙasa da ƙasa da diflomasiyya. Sabon sarkin na Zazzau ya kuma yi karatun difloma kan shugabancin ma'aikatu a Jami'ar Oxford. Ya kuma yi karatu kan daidaita rikici a Jami'ar York da ke Birtaniya.